Da hukumomin mulkin sojin ƙasar suka ƙaddamar da majalisar dokokin riƙon ƙwarya da ake kira majalisar mashawarta, wadda tuni ta buɗe zaman taronta na farko. An dai samu halartar shugabannin majalisun riƙon ƙwarya na ƙasashen yankin IOS da kuma ƙasar Chad da ƙasar Ghana da suka amsa goron gayya domin halartar buɗe taron majalisar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Babban zauren shawara na Mahatma Gandhi shine ya ɗauki bakuncin wannan babban zaman taro na ƙaddamarwa da kuma soma zama na farko na majalisar shawarar ƙasar ta Nijar, inda Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya jagoranci ƙaddamar da majalisar, wanda a jawabin da ya yi, ya ce girka wannan majalisa tamkar daidaita lamurra ne don bin sahun sauran ƙasashen IOS da tuni suke da nasu majalisu, inda ya kira ga mashawarta na ƙasa da su yi amfani da nauyin da ya rataya a kansu don ci gaban Nijar da IOS da ma Afirka baki ɗaya. Alhaji Umaru mai bada shawara ne ga manyan mutane na Nijar da ma ƙasashen waje. Fatansu shine na wannan majalisa ta rinka bayar da shawarwari na gari.
Majalisa ce wadda take ta ɗauki ɗaukakin manyan sarakai da manyan malumma na ƙasa da manyan 'yan kasuwa da masu ilimi, kamar kwamiti ne wanda zai ba da haɗin gwiwa da su ɓangaren soja waga ƙasa a samu a huddata daga cikin halin ƙaƙanikayi, domin kasan shi wannan revolution da aka taho, kasan akwai aikan da suke gaban mu saboda a maido wa 'yan ƙasa hakkin su. To don wannan ne muke fata ta ba da kyakkyawar shawara.
A jawabin da ya yi na buɗe zaman taron majalisar bayan ƙaddamar da ita, shugaban majalisar mashawarta ta ƙasar ta Nijar mai martaba Dr. Mahmudu Hamidu Jingarai, wanda basarake ne na gargajiya, ya jinjina wa shugabannin majalisar riƙon ƙwarya ta Mali da Burkina Faso da kuma shugabannin majalisun dokokin na Chad da Ghana da suka zo tare da tawagoginsu domin ƙarfafa zumuncinsu da ƙasar ta Nijar, inda a wannan zama na farko za a duba batutuwa daban-daban. Farfesa Dikko Abdulrahman ɗaya ne daga cikin mashawarta na ƙasa a jamhuriyar ta Nijar.
Za su nazari musamman mai zurfi saboda a gaya ma gwamnati menene ya kamata a yi ko kuma wane fanni ne ya kamata a gyara saboda a samu a gyara harakar tsaro. Akwai haraka ta nazari bisa abin da ya kamata a yi saboda a samu a sasanta 'yan ƙasa, shine ake kira reconciliation national. Akwai kuma yaƙi da za a yi gadan-gadan da duka irin aƙidodi wanda ke hana ma 'yan ƙasa samun dama su samu su tattauna bisa ga irin abubuwa wanda ya kamata su yi. Akwai kuma shawarar da za a badawa bisa tattalin arziki. Duka wannan nauyin yana akan wannan majalisa.
Sai dai da yake magana kan wannan zama na farko na majalisar, ganin cewa tun a baya nuna shakkunsa kan tasirin majalisar, Dr. Ato na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, ya ce ai an baro gini tun ran zane, tun da aka ce majalisar kawai aikin ta bada shawara ne.
Amma da an ce an ba su nauyi na tunani kuma da ba da shawara bisa ga fannin tsaro alal misali, ko kuma bisa ga yadda za a ƙara inganta kare dukiyar ƙasa, ko kuma a ce ana son su ba da shawara bisa ga yadda za a tsarin ilimi a ƙasar nan, ina ganin abun za shi yi mahimmanci kuma aikin nasu za shi yi tasiri zuwa ga ƙasa. Amma a yanzu ba mamaki a ɓata lokaci bisa ga fannunuka waɗanda fa'idarsu ba hakikan ba ce.
Da farko dai sai da ministan kula da tsaron cikin gida na ƙasar ta Nijar ya jan hankali ga mashawartan su kansu su kasance masu wannan aƙida ta haɗin kai da nuna juriya, kuma wannan zama da zai soma gadan-gadan daga wannan Lahadi za a shafe tsawon kwanaki 15 ana yin sa, inda kwamitoci daban-daban har guda shidda za su duba matsalolin da ke da nasaba da ayyukan da kowane kwamiti zai duba.
Inda a karon farko tun bayan kama ikon soji, a wani matakin samar da jerin shawarwari daga matasan ƙasar tare da faɗakar da su illolin shiga ayyukan ta'addanci, wata tawaga da ke magana da yawun fadar shugaban ƙasar, ciki har da wani tsohon ɗan tawayen arewacin ƙasar, na gudanar da zagaye a yankunan ƙasar, inda ta yada zango a jihar Tawa, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana.
Aka waye gari a ɗauki wasu matakai wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu faratika da ake ta yi na lokacin siyasa sai muka ga har yanzu suna ci gaba.
In ya zan shi shugaban ƙasa bai ɗauki irin shawarwarin da matasa sun ka ba da ba a wannan da ya turo, to kenan shawarar tawa zai ɗauka.
Wasu kenan daga cikin matasan da suka halarci wannan ganawar, waɗanda kuma ke ba da jerin shawarwarin su ga wakilan tawagar. Wannan dai shine karo na farko tun bayan juyin mulkin da wata tawaga daga fadar shugaban ƙasar ta Nijar ke rangadi a faɗin ƙasar da nufin faɗakar da matasa illolin ayyukan ta'addanci a ƙarƙashin jagorancin Idris Yakubu Madaki, wani tsohon ɗan tawayen da ya yi mubaya'a ga hukumomin mulkin sojin ƙasar, kamar yadda yake wa tashar DW ƙarin bayani.
Ka san zagayen da hishe mu cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya dangance da kira da matasa kuma da yin ra'ayoyinsu a kai. Ka san tun da Allah ya kawo waɗanga hukumomi namu sojoji cewa da CNSP Saman mulki sun yi kira ma ƴan ƙasa baki ɗaya ya ga irin wacce irin gudunmawa zai badawa don ci gaban ƙasa da zaman lafiya cikin ƙasar mu ta Nijar, domin gaya musu wasu haɗarurruka da wani ƙalubale da za a iya fuskanta idan aka ɗauki makami da sauransu, na ganin cewa sun kiyaye da shiga cikin harkar ta'addanci. To kaji irin abin da ya hishe mu a matsayin mu na ƴan ƙasa, mu ko mun kaga hanya ce wadda muke iya ba da gudunmawa a kanta insha Allah.
To ko kun gamsu da jerin shawarwarin da kuka karɓa daga su waɗannan matasan, kuma za ku isar da su?
Abin da danganci shawarwarin da mun ka samu daga matasa, gaskiya sai mu ce alhamdulillahi. Tunda duka cikin ƙasar mu ta Nijar inda mun ka yawata, matasan mu sun ba da gudunmawa kuma sun ba da shawarwari masu kyau. To muna fatan Allah ya ƙara ba mu haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ɗaruruwan matasa ne daga sassa daban-daban na jihar suka halarci wannan ganawar, inda da dama suka ba da irin nasu ra'ayoyin ga tafiyar da suke buƙata su ga sojojin na yi. Bubakar Idrisa Kado mai inkiyar Papa na daga cikinsu.
Kaga dai kudeta da aka yi juyin mulki, an ce za a yaƙi wasu abubuwa, musamman ma cin hanci da rashawa. Sai mu aka waye gari sai muka ga har yanzu wannan abun akwai shi, ba a ɗauki wasu matakai ba wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu faratika da ake ta yi na lokacin siyasa sai muka ga har yanzu suna ci gaba. Fuskan security ya kamata a ɗauki matakai masu ƙarfi. Shawara ce aka ce kuma ita ce muke ba da, ya kamata a ce an ƙara ƙarfafa tsaro. Sannan kuma 'yan siyasa, tunda dai shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Sani soji ne, ya kamata in zai yi mulki a ce mulkin soji ne ake, a bayyawar kusantar da kanshi 'yan siyasa.
Shi ma Salisu Jibo, wani wakilin ƙungiyar matasa ta Ajikar Nijar, na cewa.
Lalle abin da mu muka ji daɗin shi na farko, ziyartar da ya yi muna shine wanda ya san duk wani wannan ta'addanci da ke faruwa a cikin ƙasarmu. To dangance da shawarwaki, mun ba da shawarwaki da dama. Shine na farko, sa matasa cikin hayyacin da za a yaƙi da zaman banza. Duk wani ta'addanci za shi rage a cikin ƙasarmu Nijar. Sa'an nan sun ba da shawarwaki kawo sauƙi bisa ga kan tsadar rayuwa.
To ko suna ganin shugaban ƙasar zai yi amfani da jerin shawarwarin da suka ba da? Bubakar na Hantsi wani matashin ne, yana mai cewa.
Mun kwatanta ma madaki, idan ya zo shi kwatanta ma shugaban ƙasa. Tahiyya ta ƙasa sai an hidda son rai. Justice ta yi aiki nata da kanta da kanta, a bar mata huruminta, kuma sannan a bar wani kabilanci can na banza da wuhi da bai da amfani nan ne Nijar. Ya kamata shugaban ƙasa shi ma shi aiki da wannan saƙon, saboda shi ba dan ra'ayi ne na ya taho ba. Ashe ko in ya zan shi shugaban ƙasa bai ɗauki irin shawarwarin da matasa sun ka ba da ba a wannan da ya turo, to kenan shawarar tawa zai ɗauka.
Tunani ga yanayi na salula, lalle gara a zo kowa ya sani, ya san abin da ƙasar nan ke ciki. Za ku faɗa mana, muna godiya. Kuma mu ma insha Allah za mutane duk wanda ke da magana za a bashi lokaci ya yi ku ji. Ƙasa dai Nijar ce, kuma in Nijar ta gyaru duka mun gyaru.
Kuma su kawo wasu bayanai wanda ba su da kyau akan ƙasa, ina ganin a nan wurin ba su aiki da tunaninsu ba, ba su aiki da hankalinsu ba. Sannan ina ƙara tunatar da su cewar wannan ƙasa da suke fa, yana ganin irin abin da suke ma ƙasar nan, in suka yi a wannan ƙasar ko su za a yi. To kina daga kana cikin wata ƙasa baka mata fatan matsala sai ƙasarka. Kuma da rubuce-rubucen da suke da shi wannan shirin da ake yi na cikin studio ɗin. Kasan dai babu yadda za a ce an shekara 2 ana tahiyar da mulkin ƙasa ba a yi wani abu mai kyau ko ɗaya ko kasan ba zai yiwu ba. To tun da suke wannan abin da su masu rubuce-rubucen da su waɗanda suke wannan bayanan har yanzu ba su taɓa hutawa ba suka faɗi wani abu ɗaya tak da aka yi.
Na alheri.
Eh, na alheri misali. Ai juyin mulki ne, saboda an yi juyin mulki ne suke wani abu. Ya yi juyin mulkin na nawa ne wannan? Eh, kaga an yi juyin mulkin da a ƙasan nan sai da aka yi wata 9 ba a biya kowa ba. Ka gani? To shi kuma wannan juyin mulki da aka yi yau an cika shekara ta 2. Ana albashi kiki-kiki haka nan ma wuya daɗi ko? Sannan akwai wurare wanda aka ƙara na ɓangaren abin da ya shahi noman rani tun daga noman shinkafa sun sani ba su taɓa ba nunawa cewar an yi wannan abin kirki. Sannan in ka ɗauki shi wannan shiri da suke na cikin studio, ai haga da an yi attack akwai masu kama musu daga nan su riƙa aika musu ma hotuna na ko 'yan ta'adda ko garin da aka yi attack ɗin da sauransu, akwai wanda suke dafa musu daga nan. To kullum attack ɗin suke faɗi, ba inda suka taɓa hutuwa suka nuna cewa a sojojin yau sun kashe 'yan ta'adda adadi kaza ko kuma sun kama 'yan ta'adda adadi kaza.
Sai dai a ce an kashe sojoji kaza.
Sai dai kullum sai a yi wani ɓadda sau. Sojojinmu FDS masu albarka ana musu wane ne, ana musu tajiyar sauransu. Wannan yaudara ce batta yi.
Ba ta yi, ba ta yi, ba lokacin ta ba ne. Ya kamata yadda kake so ma kanka alheri, to ka so ma wani kama alheri. Kuma yadda kake fatan inda kake a zamana lahiya, to ka nemi a ƙasar kama a zamana lahiya. Wani rubuce-rubuce da suke yi da wani shari da wani suka da wani abubuwa ba shi zai sa ba su samu sauƙin abin da suke ciki. Haƙon ma da suka yi gudun hijirar suka tahi, suna da gariruwa, suna da 'yan uwa, sannan a cikin gariruwansu duk mutumin da ka sani a Nijar yana da ƙauye. Da zuwan da suka yi a ce ma suna turowa ɗan wani abu ana shifka itatuwa a garin su, ya yi musu wannan rubuce-rubuce. Kenan sun bar ƙasa, hankalinsu yana cikin ƙasa, suna iya daga can ma suna iya aikata ma ƙasarsu alheri, tunda ai da suka tai sun tar da 'yan Nijar da dama a can inda suke ɗin. Wannan 'yan Nijar ɗin lokaci su suke turo kuɗaɗe yankinsu, ɓangaren ko kula da rijiyoyin garinsu ko likitan garinsu ko masallacin garinsu, musamman wannan lokacin da ake cikin damana. In ka bincika akwai mutanenmu da dama wanda suna cikin ƙauye, suna ƙasashen waje, sun aiko yau kuɗaɗe za a yi noma a garuruwansu. To kaga wannan shine abu mai kyau, shine abu mai tasiri. In kuma suna ganin a'a ko dan suna da matsala da wannan shugabannin ko kuma suna da matsala da wani ne suke yin haka. To mu da suke fatan suke tallata ƙasar bisa kan abin da bai da kyau, mu da muke cin ƙasar mu me tsakaninmu da su? Suna nihin a'a radda ko wannan sojojin bisa nan kawai su dawo da mu da su mu zamna, shikenan mu zamna a matsayin su su suwa mu suwa.
Amma akwai waɗanda daga cikinsu an janye musu takardu na zama ɗan ƙasa. Kila tana yiwuwa da wannan ne suke amfani su ce sun zame su yanzu ba 'yan Nijar ba ne.
To ina ganin wani abu ne wannan wani daban. Wannan tsakanin su ne da su da hukuma. Ka lura? Sannan abin da za su sa a kansu, sojojin nan taya za su yi fa? Sojojin nan tahiya za su yi, wasu an tare za su, wasu kuma kwamfanya za su koma. Ni a tunanina da lissahina, wannan sojoji wanda suka yi juyin mulki suke riƙe ƙasar nan, fata na su ƙare wannan riƙon ƙwarya lahiya. Mai zuwa retreat ya tahi, mai sauran aikin soja ya tahi kwamfanya, su bar mu ƙasa cikin kwanciyar hankali, su bar mu ɗarmamman ƙasa. Saboda abin da ya sa na kaya ma haka nan, ko da ma me aka amshe mun sunan su 'yan Nijar ai. Kuma kasumanci akwai 'yan uwansu a nan. Kuma saboda mutum ɗaya tak ne suke yi wannan wanda aka ma juyin mulki, shi ɗaya tak ne, mu kuma mu miliyan nawa ne? Mu miliyan nawa ne? Kuma akwai 'ya'yan shi wanda ya aihuwa ai suna wajen. Su dan mi bisa yin abin da su suke yi? Akwai ɗiyan shi na cikin shi wanda suna waje. Ka taɓa ganin da ɗaya rana sun rubuta wani abu bisa kan ƙasar nan, ko sun soki ƙasar nan, ko kuma sun yi wani abu dan mi hesu? In soyayya ce ai ba su kai 'ya'yan shi wanda suka haihe shi ba. Na gaya ma wani abu ne wanda sun fara suke ganin in suka bari to kama ma su barin bai da amfani, bai tasiri wannan abun har abada. Suna ƙara loda ma kansu kaya ne wanda zai kai wanda ba su iya ɗauka. Suna ƙara ma ƙara huddo ko su wane ne a idon mutane. Ba kuma sai suka mance cewar kashi 70 na al'ummar ƙasar nan a karkara suke a zamane. Karkara a yanzu baka rubuta musu wannan abin su kula da shi. Magana damana ake, ya za su yi su yi noma, ya za a yi damana ce albarka, ya hiye musu wannan rubuce-rubucen da wannan maganganun na banza. Babu yadda za a yi kulliyomin kawai da ka tashi a an kashe soji kaza, 'yan ta'adda sun je sun kashe mutum kaza, har yanzu ba su taɓa bincikal cewar ina 'yan ta'addan nan suke samun makamai ba, ko kuma a'a an hana soji makamai. Amma to naji mu ƙasa ce da kuɗaɗe ne ake tahiyar da wannan yaƙi. Sai su zo su in har ƙasa suke so daga sai suke sai su tambaya ya aka yi mu ƙasa yau muke da matsala ta tattalin arziki. Su kuma wannan ba ƙasa ba ne, ya aka yi bisa samun matsala ta makami? Su tambaye kansu wannan mutanen a daji suke, wa yake ba su man fetur, wa yake ba su wannan makaman, wa koya musu wannan makaman? Su haka aje musu wannan bindigogin na yan ta'adda su iya halba su ba. Su da suke wannan magana, duk wanda ka aje ma wannan bindiga bai iya halba ta ba. Yo kuma ya aka yi su suka koyi wannan halba wannan makaman, kuma ya aka yi suke da makaman da suke da ƙarfi? Mu ƙasa ce yau tattalin arzikin mu ya ta yaƙi, har ƙasar mu tana neman ta durƙushe. Kuma ba wani abu ne ya kawo wannan, tsari ne na su ƙasashen da yau muke hoto na hoto da su, musamman ƙasashen horon shi. Ba za su tunanin su an matse mu daga ko ina, to dole kuɗaɗen mu a yaƙi za su tafi. Wannan kuɗaɗen da suke ta a yaƙi shi zai kawo da su wani masu neman harzuka mutane Da wannan matsaloli na tattalin arziki, kuɗaɗen suna tahiya a yaƙi, su kuma wannan 'yan ta'adda makami ba su yi ba suke ba su ake hadda kuɗaɗe. Mu muna yaƙi da su, wato tsarin su yau da gobe wahalalu su sa mu bijire ta da za a samu canjin mulki da ƙarfi. Duka shine tsarin wa. Su kuma yau mu abin da muke ɗauke su, su ne masu kama ma maƙiyan ƙasar nan, waɗannan wanda suke rubuce-rubuce. Wannan bayanin na cewar an kashe mutum kaza, an kashe, kamar suna gwada cewar a'a, ƙasashen duniya waɗanda suke so ko su zo ko su zuba wani abu na abin da ya shahi kasuwanci, tattalin arziki, kaga ba za su zo ba, tunda babu yarda a duk ƙasar da ka sani kuma ɗan ƙasan ne kullum abin da yake hudi an kashe mutum kaza, soji ba su da makami, an yi kaza.
Harkar ɓangaren tattalin arziki.
To wai wani irin hankali ne ko kuma wani irin imani ne, wani irin son ƙasa ne? Gobe in ƙasa soji suka tafi ka zo mu zamana lahiya da kai, ba zai yiwu ba, saboda mun san kai ba mai kamnan mu ba ne, sannan mu ba za mu kamnace ka ba har abada, kuma mun fi son ƙasar nan da kai koma wane ne kai. Bayyewa ka huta waje, mu muna cikin ƙasa, baka mata watan alheri, kuma kana murna da wahalar da muke, tunda a yanzu suna kwatanta a mutane sun shiga uku, talaka sun shiga cikin wani hali. Mu ne talaka, mu ne muka shiga cikin wani hali. Ka ɗauki matsalar mai ita ce farfaganda a wurinka, ka ɗauki matsalolin mu kake tsammanin a'a da su za ka girma ko da su za ka biya bukatunka. Gobe ka zo mu zamna lahiya da kai, ƙarya ce, sai in so bi aka heka wannan zancen ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh, in su walau su sake tunani, walau su sake tsari, walau muna nan muna jiran su, saboda babu yadda za a yi muna cikin ƙasa. Yau ƙasanmu kowa san halin da aka shiga, ku je ku riƙa mu matan alheri, ku riƙa sukan ƙasanmu, ku riƙa amfani da matsalolin da muke ciki dan kuna da matsala da mutum guda ɗaya tak. Shi ko wannan mutumin ajiya in ba shi ba kowa kowa ba ne. To kenan wannan zance walau su sake shi, walau su ci gaba da yi, to suna yi muna yi, za mu ci nasara.
Haka ne.
Kuma ba mamaki a kwana a tashi in gare ga lahiya za mu gamu da su a nan.
Na'am. Bari mu zo ga zancen takardar da shugaban ƙasa ya saka wa hannu, wacce take nunin an yi kira dukkanin waton waɗanda za su halarci zauren shawara na ƙasa ca da waton dukkanin majalisar ta shawara ta ƙasa da za ta fara ko kuma za a ƙaddamar da majalisar a ranar 28 ga wannan watan da muke ciki, duk da cewa a cikin takardar ba a yi bayani takamaimai akan abin da za a mai da hankali ba. Aikin da majalisar shine ba waton hukumomin shawarwari akan abin da ya shafi maganar sake gina wannan ƙasar. Takamaimai me za a iya cewa 'yan ƙasa ke dako ko kuma suke jira daga ita wannan majalisar idan ta fara aikinta?
To alhamdulillahi, ita wannan majalisa ni ma na ga kaman takardar da ta gayyato su za su zo su buɗe taro, ina ga 28 ne ko za su yi zama na farko. To alhamdulillahi, Allah sa kuma shine na ƙarshe, tunda magana ce ta kashe kuɗi, babu kuɗi. Abinda wannan majalisa za ta yi, an ce mai ba da shawara ce ko kuma so za ta ba shawarar soji masu mulki, musamman alƙalin ƙarshe ai cani ne. Idan suka zo duk shawarar da za su ba da a rubuce ne, ko kuma su wanda za a ba su, ko kuma su wanda za su ba da ko. To duka inda zancen yake yau, majalisa ta zo ta zamna a ba da shawara da sauransu, ba nan gizo yake saka ba. Shawarar da za su ba da ko muhimmancinta, su za su aikata ta.
Masu iko ne.
Zakari, duka matsalar mu a cikin ƙasar nan ba wani abu ba ne ba zakari, sai mun yarda da cewa mun yi kuskure, saboda in ba mu yarda da mun yi kuskure ba mu iya gyara kuskuren. In kuma aka kawo zancen ƙasar nan aka bar shi akan mutum ɗaya ko biyu, to nan ma wani abu ne akwai sare a cikin wanda sare kuma duk abin da ka sani bai yayi kuma menene a gidanka in ka ce za ka yi sare to ya game da matsala. Duk abin da za su yi, duk tsarin da za a yi, zakari, abin da ya sa na ce zaman to zama ne na ƙarshe, ka ƙara samun juyin mulki a ƙasarmu, mu watan da muke kenan.
Ya zama wagga ita ce majalisa ta ƙarshe ta sha
Daga shi babu ka a ƙara ɗora mu wata majalisa ko wani zancen riƙon ƙwarya, mu ya ishe mu kala a ƙara yi kurin juyin mulki bai da amfani ka ƙara yi misali. Kuma su suke jawo juyin mulki, mu ne muke jawo shi.
al'umma, ba shugabanni ba?
Mu ne shugaba, na ji shugaba ai ba daji ba ne yake mulki, ƙasa ce kuma al'umma ce. Da zaran an ƙare zaɓe a ƙasar nan, a maimakon sauran ƙasashe na duniya da an gama zaɓe shi kenan A zo a dunkule bayan shugaba a gina ƙasa, a sai a wawware kuma. Su wanda suka raka shi ya ɗauki mulkin su riƙa murɗa shi da suka ga dama, suna abin da suka ga dama, yana tsoron kai ya taɓa su su koma wancan ɓangaren. Haka ne.